Ga Malam Dauda, na kasa gane kan wannan lamarin ne. Tun yaushe na ce ka kawo dukiyan auren nan a yi. Ka gagara, in ba za ka iya ba, kawai mu bar magana auren nan.
Haba Zulai, haba Zulai. Zulai, sanin kanki ne ba ni da wata matar da zan aura a matsayin ta biyu in ba ke ba. Zulai, kin sani kina raina kamar kuɗin haya. To amma komai ba sai Allah ya yi. Ki dan kare mun haƙuri nan da bayan kwana 2 mu ga kuma abin da Allah zai yi. Ko ba haka ba ne ne?
Wannan matsalan ka ne, ba abin da ya dame ni. Ni kaga tafiya na.
Zulai, Zulai, to ai ban gama ba mu gama magana zance da Zulai. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi wa inna ilaihi. Allah ka raba mu da talauci. Allah ka raba mu da talauci. Tabi.
Malam, malam. Haba malam. Wani irin tunani ne haka ne? Sai kira ne, kira nake, kira nake, kira nake, baka ji ni ba? Ka rage damuwan nan mana.
Sai ki banni in yi. Ni dai haka Allah ya so i gani. Kowa da irin jarabtar da Allah yake masa. Ni dai Allah ya jarabce ni da babu. Kuma Allah alhamdulillah. Mu ba za mu yi butulci ba. Mun gode a halin da nake ciki. A ce dai a wannan zamani duk mutumin da Allah ya jarabce shi da babun nan wallahi ya shiga uku. Sai dai kuma su wani sauƙi na Allah in ya zo. Ko ba haka ba? Amma a ce haka nake zaune ban san na zama ƙutu yaumin ba ni da ma abincin yanzu in ka samu wani abu ka ci yanzu wanda sai dai fa kina kallo fa nan gurin in na bakku sai dai fa an manta yi a waje dan rogo ne aka saya dan ɗauka wani lokaci ma saboda kunya tun ina dangwalan masa kulin wallahi wani lokaci haka nake ɗaukar shi in ruga a baki dan dai kar a ce dai irin dai na matsa kaki.
To, tun da ya jarabce ka da babu kuma ai shi zai baka. Yanzu yanda kake ne zaka samu?
Wai na yi mai sallah asuba yau kuwa?
Kayi mana ma.
Allah ko?
Kayi malam.
To.
Ni dai abin da zan ga maka guda ɗaya ne. Ga tumakai na ka je ka kama su ka je ka saida. Na baka in ya so ka yi amfani da kuɗin.
Tumakanki? Basu. Wallahi ki bashi. A'a, a'a, kar mi haka da ki. Ni dai talaucin nan ni Allah ya ɗorawa. Ai haka Allah yake rabansa. Karkashi na kike. Amma kuma da Allah ya tashi rabon arzikin a gidana duk da ni ne nake da ƴan dama nake nauyin ci da ku yake kaina. Amma kin ga Allah da ya tashi ba da arziki ke ya baiwa. To na menene ni kuma da ni za a haɗa a karya ki da ni? Wallahi farmaki haka ki bar makanki in Allah ya nufin zai bani nawa zai bani nawa. Ko ba haka ba ne?
To malam ba ni na baka ba? Kuma kayan nan ba nawa ba ne? Ni din ma ai taka ce, kuma abin da na mallaka ai naka ne. Saboda haka dan na ce ka ɗauka kai amfani da shi wani laifi ne? Ni kan na baka tsakanina da Allah na baka. Na baka wallahi.
To kya bani ke kuma fa?
Ba komai wallahi, Allah zai rufa mana asiri.
Allahu akbar. Allahu akbar. Ubangiji Allah ya miki albarka.
Amin amin.
To Allah to Allah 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 ka bani abin da zan saka wa wannan baiwa Allah. Irin ɗawainiyar da matan nan take da ni Allah. Allah ka bani abin da zan saka mata. Allah ya saka miki da alheri. Kina ga za bari mu sai mu je za hin kai su zangon yi.
Eh, ka sa yara su kama maka su
A to kaɗo mun mana a na yana abin nan.
Za su kaɗo maka shi ba da.
Mu je ki kaɗo mun da kuma shikenan kin. Wai shi shikenan kuma wai kai ina da gida dan kuma amin kyauta kuma. Wallahi sun ya bana son karɓar kyautar mata. Da ni na ce ki kamo mun ai da gudu za ki kamo dan ke kika bani sai sannan sai kuma na ce ki kamo ke kina abin nan. Kai Allahu akbar Ubangiji Allah isa haka miki da alheri. A a a a ba ta yi wahala ba ba ni ta yi wahala ba. Kai Amar kama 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 ke ke baramas. Eh za mu kai su ne mu siyar amma kina ganin kaddan kara kwari ne. Kai.
Eh to yanda kasuwa dai kama ka san yanda na sai ai ba haka zaka sayar ba kila yanzu tunda sun ƙara girma.
Kai. Sarkin yawo ina ka je tun ɗazubin kanka ba.
Aiman ne bai da lafiya na je asibiti duba.
Aiman Allahu akbar. To ya jikin nasa?
Da sauƙi.
Allah ya bashi lafiya.
Amin amin.
Allah ya bashi lafiya.
Ku yi maza ku je malam.
Mu je mu je.
To Allah ya ba da sa'a.
Amin amin.
Sai kun dawo.
Kai.
A wata sabon gani. Nan da zuwa.
Zulai mai to ai ke din ce kin zama ƴar tawaye, Zulai.
Ni ce ma ƴar tawaye?
Saboda Allah. Ai sha'anin naki sai a hankali.
Ai bata min rai kai.
To ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri. An haƙura?
Na haƙura.
Ai Allah da. Ai ni yanzu a shirye nake. Ko ca kika yi gobe a zo a yi, to wallahi a shirye nake.
A'a, ba dai gobe, sai dai a ba mu ki bani nan da sati ɗaya insha Allahu na gama kintse kintse na sai a yi biki.
Yayi, yayi.
Yayi ko?
Wallahi yayi. Yayi. Wannan ma wani tsaraba ce na gani a hanya na ce.
To, ni kaɗai?
Dan Khadija
To na gode. Allah ya saka da alheri. Na gode.
Ga wata 'yar abin nan ita kuma suke
Duka? To na gode fa. Allah ya saka da alheri.
Ci yara kya dafa musu.
To na gode, na gode fa, na gode.
Ba komai.
Na gode.
Ba komai.
Na gode. Yaushe za ka ƙara dawo?
Ni abin da nake so aikin gaya masa ɗaki ko? To in Allah ya yarda tun da kin ce nan da mako guda. To ni kuma gobe zan kawo sadakin. Zan bayar a kawo.
To shikenan.
Zan ba shi ladanin angonmu da sai su zo da shi.
To shikenan, yayi kyau. Na gode fa. Na gode. Ka gaida gida. Sai ka zo.
Ai ai me kike ci na baka na zuwa. Sai an jima so nake fa ki fara tafiya. Allah to na sani ko ina juya in na tafi wani kuma ya zo da mashin ɗiɗiɗi sai kiga ka tsaya ka zan ku zama rawa da sai. Allah ya akbar nake.
Malam. Malam. Ko dai bari ma mu bari, na ga kana alwala ne. In ka dawo masallacin na ga.
Lafiya?
Dama ba wani abu ba ne, lafiya. Maganan kasuwanci ne, na ga yau kwana nawa da aka sai da tumakan na ga baka fara komai ba. Shin nace dan tunatar da kai, ka san sha'anin kuɗi kar su narke, ka san zara ba ta barin dami.
Lallai. Sabuwa.
Na'am.
Yanzu don Allah don Annabi kawai don kin bani waɗannan ƴan tumakan ƙwara biyu na saida don in samu in ja jari mu kwaci kanmu a gidan nan, shikenan kin dinga zuba min idanu kenan.
Ba haka ba ne, ya haƙuri.
Wani irin ba haka ba ne to Allah da can kafin ki bani tumakan kin taba zuwa kin tambaye ni nawa na samo, nawa nake da shi? Eh? Ke ko banki alƙur'an in ya dan dai banki ya bani bashin dan dai abin da kuɗin tumakan nan wallahi bai sai samu idanu ba. Shikenan kuma ni dan ban da yancin kaina, ban da sauran motsin kaina, dan dai kawai an taimaka min duk abin da ne sai zan tuka zan ce a'a ke kika haife ni?
Ya haƙuri, Allah baka haƙuri. Allah baka haƙuri malam.
Wai wace irin rayuwa ce wannan zuwa Allah du'a ne. Shi sanya ana so wasu wani muka zai ga mutum a ce ka zo in taimaka maka yana kauce ana ganin shi kamar sakare. To wani yana taimaka maka so ke sai ka zama bawansa. Shikenan dan kin taimake ni sai na zan bai waki.
Haƙuri, Allah ya baka haƙuri, Allah huci zuciya.
Kai kai Allah ka hore mana namu. Allah na roƙe ka mu ma Allah ka ba mu namu na kanmu. Ba abin da za a ba mu a zo a dinga mana gori ba. A dinga tambaya kowane motsi kai sai an ce me kake yi. Ya ce ina ruwanki da ni. Sai in shiga gidan nan so nawa in fita baki tambaye ni halin da nake ciki ba. Dan an bani wasu yanzu wannan tsinanin tumakan gurgur. Kai.
Malam, dama ina so in maka wata tambaya ne. Ina fatan tambayan ba za ta ɓata maka rai ba.
Wai an ce da shege na ubanka ya ce na nawa kuma?
Haba malam. Wai me na maka ne? Idan na zo zan yi magana da kai, sai kai ta hantara ta kana ta mun faɗa. Wai me ke faruwa ne? Me na maka? Eh malam. In dai maganan da ne ina ce ai ta wuce don na baka haƙuri ba magana ya ƙare ba.
Wace magana?
Wacce magana ce kika ce ta wuce? Ke magana har tana wuce a wurin ki?
To Allah ya baka haƙuri.
Wacce magana ce kika ce sun ta wuce?
Maganar da muka yi kwanaki da kai. Ai na baka haƙuri.
Har yanzu baki ce komai ba.
Dama tambayan da nake so in maka. Na ga kafinta ne yana ta gyaran ƙofa. Na ce kai da za ka yi kasuwanci, ko kuma me zai haɗa ka da gyaran ɗaki? Muna ta kai, wake ta kaya, me za ka yi da turaka?
Abincin ki nan na ƙoshi.
Haba malam. Malam, daga magana kawai shikenan sai ka mayar min da abinci. Ba wani magana ba ne ba, maganan ɗakin nan ne da na ga ake gyarawa. Naga muna maganan da muka yi da kai na sana'a ne, kuma me ya haɗa ka da gyaran ɗaki?
Lallai. To ki ci gaba da gori ɗaki. Ke ga ana gyara shine kike magana akai. To tambayar ki ta farko ta menene, me yasa in kika yi magana wannan ba ta da amsa. Amsar wannan magana ɗaki da kika yi. To amarya zan yi.
Haba malam. Me ya kawo maganan amarya kuma muna zaune ƙalau? Dan Allah, me ya maganan amarya? Mu da muke maganan sana'a?
Sai ki ta gori, sai ki ta gori, amma aure dai ni aure zan yi. Amarya zan kawo gidan nan saboda na gaji da fitintunin ki, ɗabi'u iri-iri na yau daban na gobe daban. Yawwa, aure zan yi in saka.
Ai ko malam ba za ka yi amarya ba. Aure dai ba za ka yi shi ba, ba za ka yi amarya ba. Ai ba maganan amarya muka yi da kai da ba. Maganan sana'a muka yi da kai, me ya haɗa ka kuma da maganan amarya? To wannan aure ba za a yi shi ba, ba zan taɓa yadda ba.
Ki ta gori. Ko wannan abun ba dole ma isa in yi aure ba. Ba kya jin magana, ba kya jin magana. Kullum ce miki nake idan kin gama girki, ki riga dan samun ruwa kina dan watsa a jikinki. Amma haka za ki taho kina ta ƙaurin hayaki. Dan Allah dan Annabi ki tashi ki bani wuri, ƙaurin hayaki ya dame ni, don Allah don Annabi.
Allah ya baka haƙuri. Warin hayaki malam. Ni ce nake warin hayaki.
Allah warin hayaki nake ji. Kin san in dai ba to kuma to wace bola ai ba dai ma wata bola a nan yankin da za ku kona. Aure kuma sai an gori kuma ki je ki ta tai. To ni sai na dawo. Amin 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 amin. Yawwa. Kai.
Zalimi.
Da aka yi.
Da kai abin da ranka yake so mana.
Menene abin da raina ke so?
Yanzu kai malam ko tsoron Allah baka ji in ɗauki tumakan nan in baka in ce ka je ka saida su domin ka samo mana ƴan kaɗan samu kuɗin nan ka yi sana'a mu samu mu rufa mu kanmu asiri. Sai ka rasa abin da zaka saka min da shi?
To shine zaki ce na yi abin da raina ke so?
Ƙwarai.
Ki ce na yi abin da manzo sallallahu alaihi wasallam yake so. Ba aure ne ba?
Ba shakka.
Au.
To auren ma idan zaka yi sai ka rasa wanda zaka auro min sai wannan gwaguyayyen.
Shikenan ke kuma sunnan ma'aikin ita kike bakin ciki da ita? Eh?
Sunnan ma'aiki.
To kana sunnan ma'aiki? Kina bakin ciki?
Na hana ka son yin sunnan ma'aiki ne, amma ka rasa abin da zaka yi sai da kuɗi na da ka sanya ma'aiki. Da mun yi maganar sunnan ma'aiki ne da kai, ba mun yi maganar kasuwanci ba ne da kai.
Eh, ba komai.
Me yake faruwa?
Wallahi ba komai, na dan tsaya ne mu gaisa saboda zan fita kasuwa. Koma daki sai na dawo. Sai na dawo.
Ai gara ka buɗe ka gaya mata. Koma ɗaki. Ai baki ci na koma ɗaki ba. Ki bari in gaya miki, in gaya miki. Azzaluma, munafuka, kun gama zaluncin da algumalinci a cikin ɗakin shine kika fito yanzu kina ce wai me yake faruwa?
Ni ce azalima?
Ƙwarai da gaske, azzalumai.
Ke ce azalima. Ke ce azalima. Ke ce azalima.
Ki ja
Barbela, jikin ki fari cikin ki baki. Ni za ki gaya magana? Ni za ki gaya magana ki gaya mishi.
Amarya.
Dan kika gaya magana sai na ni na san abin da zan miki. Dan na san halin ki.
Amarya do Allah do Allah.
Na riga na san Na riga na san halin ki dole ne kuma ya kani gidan nan baje koli na.
Halin na me maita nake yi ko sata.
Amarya dan Allah.
Koli na zan In baje ba wanda ya isa ya magana.
Amarya ki saurare ni do Allah. Ki koma daki do Allah do Annabi ki je.
Za ki baje koli.
Ku bari do Allah.
Ku yi mu gani idan tusa tana hura wuta.
Ke ba za ki To ki bari maganar do Allah.
Ku yi za mu gani.
Ke kika sani.
Ki je girman ki ba.
Ke kika sani kika min zan yi miki.
Ke ki tafi da Allah ki koma Karki gumi hoda ki ta
Malam bannan gaya mata gaskiya. Malam bannan Gaya mata gaskiya.
Don kika gumi yanzu za ta zo har da ke za ki zo ki gumi hodar ta kokkobo munin ke fito dan Allah za ki koma.
Tacciyar mage. Ba za ki taɓa zama mage ba.
Ke ce. Malam, akan wannan kawai ne gani.
Kaɗan Na ga Me yasa ba ki ga girman ki ba?
Kaɗan kenan kika gani.
Eh?
Kaɗan kenan kika gani.
Na ga mu na mare ki. Ki ga girman ki bana. Haba dole da annabi.
Za ki gani.
Kaɗan kenan kika gani, na gaya miki. Ke ce za ki gani. Yawwa. Kaɗan kenan kika gani.
Kan bi dole do annabi, dan Allah do annabi yake mai ki fahimci abin da nake gaya miki. Wannan mata ba ta da asara. Idan kika biya ta tata sai ta zo ta sa ki ta ihu ki gumi hodar ki ta dalayo har ma muni ki fito. Ki koma ɗaki ki kwanta.
Malam, ban nan gaya mata gaskiya, an za ta yi maka sai maka, ni dai wallahi na fi ƙarfin ta.
Koma ki zauna ki bibita don Allah hankali ki dawo jikinki. Ke kuma tsofai tsofai da ke tunda baki ja girman ki ba za ki ja da wannan, wallahi za ki ga mun Allah ki ji na ga miki. Haska ma da ke ki tsaki na ta da wannan mai guda nawa ce wannan dole do annabi. Ki ku ba kuka ba ki na jini.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Amar.
Sannu ya. Sannu sannu.
Ka dawo ne? Allah. To sannu sannu.
Wallahi duk na gaji.
Allah maka albarka.
Amin ya.
Sannu, to yanzu dai sai ka kai kayan ɗaki.
To.
Sai ka je ka ci abinci.
To shikenan.
In na yi abincin da shi ba, ban dafa da shi ba. Ya zo ya gama ya je ya ɗibo min ruwa.
Baki dafa abincin da shi ba kuma ki ce ya gama ya je ɗibo miki ruwa.
Ƙwarai kuwa, ya gama ya je ya ɗibo min ruwa.
To baki isa ba. To baki isa ba kuma ba zai ɗiba ba.
To shikenan, za mu gani kuma in zai ci abinci a gidan nan.
Kin ɗauki na ke kin baki haihuwa nan gidan ba, za ki kashe min ɗan ɗaƙwaya.
Da yake ma na taɓa haihuwan ko? Ai na taɓa haihuwan.
A wani gidan ba? Kuma wallahi ba zai ɗiba ba.
Zai ko je ya ɗiban min ruwa.
Ya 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 ya. Kikiriki kaji. Ha!
Wai daga na ce je ɗiban min ruwa shine ta tsaya tana min gorin haihuwa.
Shi Amar ɗin?
Eh, kuma ta mance ina da ƴaƴan nan. ƴaƴan nan fa ina da su.
Wai ba za ka je ka ɗibo ta ruwa ba?
Baba, ko abinci fa ban ci ba, dawa ta kenan fa.
Shi ne kace ba za ka ɗibo ba?
To ba a bani abinci na ci ba fa, ko abinci.
Ni za ka ga ba za ka ɗibo ta ba, ba ka ɗibo ba.
Ko abinci ba ban ci ba kace.
Abincin ina za ka? Ina ban kana gudu? To mu zuba da gudu da kai mu bi kan titi. Sai in biyo ka da gudun in ya so mu bi kan layi da gudu.
Malam, uwar shi take zuga shi.
Je ka karɓa je ka karɓa abinci. Je ka karɓa. Ba za ka karɓa abinci ruwan ba. Tace ba za ka je ba? Ba za ka ɗiba mata ruwan ba?
Yo malam, ba a bashi abincin ba kuma.
Ba ruwan, ba ruwan. Ya ka, ya ka, ya zo, zo. Ungo. Ciko mata shi. Ka nuna!
Kashe shi za ku yi ne? Za ku kashe min yaro ne?
Wannan za ka ciko mata. Dan maza ka ciko ta. Ka ciko shi. Shashan banza ga sa'o'inka nan har buhu suke ɗauka a kasuwa suna zagaya da shi suna dako dan dai su ci abinci.
Za ki ga ƙarshen ki.
Koma ciki amarya, yi haƙuri dan Allah mu je ɗaki. Yi haƙuri. Ita kariya idan tana ta faɗanta, idan ita kaɗai ce in ba ta ji mai mata faɗa in ba ta ji an abin nan ba ba za ta yi ba.
Ƙwaryar ce a ɗaki.
Kai ji mana malam. Ya zan ɗebo ruwa zan yi wanka kuma in zo in tarar ka ɗauke min kai amfani da shi.
Shi botiki ba ana zuba ruwa na amfani da shi ba ne?
Eh, ba wai dan amfanin ka ba, amfanin kaina wanka fa zan yi na ɗebo ruwa na zan yi amfani da shi amma ka ɗauka kai amfani da shi.
Ni ya zan yin gane kai ka aje ruwa na ɗauka ruwa na yi amfani da shi.
Kaga da Allah bana son rashin kunya, da Allah ka ɗauki bokitin nan ka wuce ka ɗebo min ruwa na.
Ko taumar uwa. Na gama wankan ɗauka botikin je rijiya ɗibo ruwa.
Wato wuyanka ya isa yanka ko?
A'a ba.
Kaga da Allah malam ɗauki. Da Allah wuce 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 da Allah ka ɗebo min ruwa na da Allah riƙe.
Ba zan ɗibo fa.
Rashin kunya za ka rashin kunya za ka yi mu? Kai ni za ka shage? Ni
Kai Amar, Amar ƙyale shi, ƙyale shi, daga shi.
Mama, in ba wai rashin kunya ba wannan yaron ɗebo ruwa zan yi wanka ya zo ya ɗauka min ruwa ya ce zai ma amfani da shi.
Taron dangi za ku yi mishi? Ya kuwa jama'a. Ya kuwa uwa da ɗa za su yi mishi to akan uwa ka zan rama.
Rama wallahi rama.
Kai kai kai
Da.
La haula wala quwwata.
Kika sa na buga ma mama na? Ya haƙuri mama. Ai duk ga irin ta nan algungumi. Sannan mama ya haƙuri. Wallahi ke na so in rabka ma har sai kanki yayi jini. Yayan nawa zaki za ku ma taron dangi?
Taron dangi kuka yi mishi. In Allah da sai na ɗau fansa.
In tsiyan ne ai
Allah da sai na ɗau fansa a kanki.
To ya isa ka Awwalu. Na ji batunka. Haka ɗin ma ya isa. Amma kai Amar, kai Amar, ka sani wallahi ba zan ɗauki wannan iskancin ba.
Ba zan ɗauki irin wannan wulaƙanci. Yaron nan dai ko da uwarsa auro ta na yi ba sayo ta ne ba. Ko ba haka ba? Kai ko sayo ta na yi, ai ba kai na sayo su ba da zaka zo ka dinga kilan mata da, ka dinga dukan mata da, ka aje imani gefe guda irin naku na shushe yana kai dinga kilan yaron nan. Yanzu dan Allah dan Annabi, in ban da ma rashin imani an saba da riƙe guduma a dinga rabkar takalmi, ka dibi wannan yaron. Do Allah do Annabi guda nawa yake? Ye? Dududu wannan yaron guda nawa yake da zaka dinga jibgarsa? Kai fa tsohon kashi ne ga kanan, kwage ne. Amma ka zo ka dinga duka wannan yaro. To wallahi ba zan ɗauki wannan iskancin ba. Baka isa ba. Allah kun ji na gaya muku. In Awwalu, ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri. Do Allah, do Annabi ka yi haƙuri da irin wannan rashin imani, shi irin rashin imani irin nasa shi na gado ne. Wallahi ba sai na in ana cin ɓaure ba a tonan cikinsa. Ni a shekarun nan da aka ni a shekarun da aka yi ni na san irin zaman da muka riƙa yi daga shi har ita gyatumar tasa. To ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri don Allah. Amarya.
Na'am.
Ki rarrashe shi don Allah, don Annabi ya haƙuri.
To malam.
Ya yi haƙuri, ni kuma zan ɗauki mataki.
To shikenan.
Zan ɗauki mataki. Kai Amar. Amar, ba ka ji? Ko ba sunan ka na kira ba? Ko ka je wai ko dai kayan ka wani rago ne ka canza wani sunan? To ina kira sunan ka kai mishi. Ko ba sunan ka na kira ba? Ye? Saboda haka ka tafi na kore ka, ka bar min gidana, ka tattara ina ka ina ka tafi. Ka ji na gaya maka.
Malam ya bar gida fa kace.
Na kore shi. Ka ji na gaya maka.
Malam.
Ku haƙuri ku koma ɗaki. Ku haƙuri don Allah don Annabi amarya. Ku koma ɗaki.
To, ku zo mu je.
Ku je.
Mu je.
Ku je. Za ka kwashe ina ka ina ka bar min gidana ko ba za ka bar min gidana? Na'am.
Haba malam. Ya kamata ka yi bincike, an yi abin nan fa baka gida. Amma daga zuwa ka yanke irin wannan hukunci ka yi adalci kenan.
Yaron uwarsa ta mun bayani kice ban yi bincike ba, mahaukaci ne ni? Kar ki ɗauke shi shafa. Na fi san abin da nake yi. Uwar yaron ta gaya min duk abin ba ta gurin ne tsakanin ki da Allah, ba ta gidan ne sannan aka yi abin? Tana nan ko ba ta nan? Eh? Kai uwar yaron tana gidan da ko ba ta nan a lokacin da aka yi abin?
Ta shigo ne ta same ni.
Ha! Ai a gaban uwar yaro ta yi mun bayani sannan kice wai ban yi bincike ba? A'a so kike sai na dawo wurinki, ke da ke da yake bakin ku ɗaya da shi, shi ke kuma kice ƙarƙari ake ko? To ba za ku ruɗa ni ba. Tattara ina ka ina ka bar min gida. Wallahi.
Kai haƙuri.
Kar ka sake wallahi in fito gidan nan alƙur'an in ƙara samun ka. Kai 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 ka kiyaye ni wallahi tallahi. Ka kiyaye ni kar ka bari in fito. Kai ku tare mu ki tare ka mushi ku tafi da ina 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 ku ina ku Allah ku waje. An ku bata mun lokaci zan je ƙara rarrasin yaron nan. Ina yaron nan yake? Awalu. Daidai ina kace ya dake ka? Ya zo gidan Allah wato kafin ki zo gidan da aini a duk na tsammanin irin makaroni ɗin nan, ni na tsammanin abincin yara ne. Alkura ke gani yadda kika gette je ɗin nan. Wallahi ni sai na ce ashe manya ma suna ci.
Na dafa maka ya daɗi.
Baki ji in ga miki sai zuba nake ta yi ba, na ci tab Allah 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 ya sabon yi wata barar barar babba. Kin ga mai daki da kabewa? Mai daki da kabewa. Wayyo Allah, ai ta bata ma san shi ba.
Wani abin ma sai na maka da miyan jajjagi.
Ye?
Salamu alaikum.
Miyan dage dage ake abu da.
Salamu alaikum.
Alaikum.
Wa alaikum assalam.
Dauda!
Salamu alaikum. Ya. Na ina ban barka to ina.
Da ka kore shi ina zai je?
Baba kin san fa halin yaron nan. Kin san shi fitinanne ne, haƙuri nake ta tayi da shi.
Imin shiru.
Dan da zuwa.
Imin shiru munafuka. Imin shiru. Tun da kika zo gida gida ya lalace.
Ya gyari dai baba, ai tana ƙoƙari iya nata.
Ba za ka yi min shiru ba na ce? A'a.
Ya haƙuri.
Na ce ki min shiru. Munafuka. Tun da kika zo gidan nan gida ya lalace.
Sanda zuwa iya.
Ku yi min shiru. Munafukai.
‘Ya'yanta ne suna da hankali.
Na ce ku yi min shiru. Tun da suka zo gida gida ya lalace ya barkace gaba ɗaya. Ana zaman lafiya. Sabuwa, ga ɗanki nan. Tashi mu je ɗakin. Mu je. Mu je kai.
Baba ai nan nake da nan kika dawo. Baba nan nake da nan kika dawo.
Ban dawo nan ɗin ba, Dauda.
To kin ga kuma ai ba na shigo ɗakin tunda haramun ne kin ga. To baba ni ba ɗakin nan nake. Kin ga ni ba na shigo ba ai. Iya.
Dan fito mu gaisa. Ina wuni, sanda zuwa.
Yana cikin yi dariya.
Ha, eh mana. Ke kika ji daɗin.
Yauwa, ga mi gyara can.
Amma da na so mu ƙarasa bakin kasuwa.
A in ban da abinki ba gashi ba sai mu ƙarasa kawai.
Ba matsala, mu tafi.
To shi ke.
Hanyar arziki, arziki na
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam, lafiya kake hawaye?
Lafiya ƙalau.
A'a, ya zaka ce min lafiya bayan na kana hawaye?
Ba hawaye nake ba, wani ƙwaro ne ya faɗa min ido. Gyara za a yi muku?
Da dai ka daure ka faɗa mu wata ina akwai taimakon da za mu taimaka ma da shi.
Dan Allah ki bashi takalmin na ya gyara. Tunda ya ce miki ba komai, dole sai kin ƙure shi wai?
Daman gyara muka kawo.
Hanyar arziki, arziki na Allah ne. Hanyar arziki, arziki na Allah ne. Hanyar arziki wanda ya so zai baiwa. Kowa da sanadi hanyar arziki duba. Wani mashin ne sanadi, wani mota ce sanadi, wani walda ne sanadi, wani baro ne sanadi. Wani ma ya je rabon faɗa zai zama sanadi. Arziki, arziki na Allah ne. Na sha wahala a rayuwa ban
Gashi ina ga ɗinkin yafi a maimakon a sa gam ɗin.
To na gode, nawa ne kuɗin naka?
A'a, ki bar shi kawai.
A'a, dan Allah ka yi haƙuri ka ansa. Dan Allah ka ansa.
Wallahi na bar miki, ki bari.
A'a, dan Allah ka yi haƙuri ka ansa.
Ki bar shi Hajiya. Na bar miki.
Ya zaka ce haka?
Ai yadda na ga kin nuna damuwanki akan sai kin san abin da ya dame ni, na bar miki wannan kuɗin gyaran a matsayin tukuici.
Kai, na ji daɗi, na gode. Sai an jima.
Insha Allah. Sai an jima.
Arziki, arziki, arziki.
Gobe ne fa za mu je mu karɓi ɗinkin mu domin tela ya ce ya gama.
Wallahi ina sani, wai karuwa ta kamata aure. Yau saura kwana 4 ko?
Eh, yau sauran kwana. Kin ga da ake soyayya ne?
Ai in ga miki wani iya yi ma ko? Wallahi sai ana waya. Hello, my sweetie, my darling, kaza da saboda tsananin iya yi.
Ban ga laifinsu ba, ka so a so ka ai shine so. Ina zuwa.
Jamila, lafiya, me ya faru kuma?
Dan da kika ga na yi yanzu. Ƙarar shusha yana na ji, in tashi na leƙa. Mu ba shi ba ne. Ban san ma inda zan gan shi ba, kuma ban san sunan shi ba, na neme shi ban gan shi ba, ban san kuma a ina zan ƙara ganin shi ba.
Lallai sai yanzu na san baki da hankali Jamila. Na san kin mahaukaciya ce wallahi. Ai tun lokacin na wallahi da na fahimci wani abu daga gare ki. Ke ko me zaki da mai shusha yana?
Ni na san yadda zan yi da shi, don baki san da zuciya take ji akan shi ba ne.
Amma Allah wadaran naka ya lalace wallahi. Wai raƙumin dawa ya ga na gida. Amma wallahi ko za gaba ɗaya zaki zubi mata masu aji ajin su. Ni kake ƙara min irin wannan abun, kake ƙara faɗa min irin wa'innan maganganun wallahi. Ni tashi ma ni kira ka ni.
Ba zan je ba.
Wallahi haka ne. Wato ka san duk a cikin abokaina babu wanda na shaƙu da shi irin ka, gaskiyar magana.
Wannan haka yake. Ni kaina ina ji a jikina, ka san idan abota ta yi abota, kamanni ma suna iya zama ɗaya.
Wato ko da kamanni ba su zama ɗaya ba, halayya da ɗabi'u suna zama iri ɗaya. Saboda dama shi sa masu iya magana suka ce kai abota da mai sai da turare. Domin in kai abota mai sai da turare, duk tsiya ƙanshin turaren nan nasa sai ya shafe ka.
Wannan haka yake. Na fi ka jin daɗin hakan sakamakon yadda kai Allah ya hore wa gidanku ga kaɗan masu hali, abokanai ya kamata ka yi da masu kuɗi ko 'ya'yan gwamnoni ko sanatoci da dai sauransu, amma duk da haka ka danne ka haƙura ka yi tarayya da ni. Wannan abin shi yake ƙara mini farin ciki da kuma yadda baka ƙyamar mutane.
Kaga wannan ma ai yana ɗaya daga cikin ɗabi'u masu kyau.
To ai kai ma ka kai abotan da kai domin ka samu tarbiyya, kana kula da addini, ka kuma san darajar ɗan adam. To duk wanda Allah ya hore mishi wannan ai ina ganin ya kai abota da shi.
To amma kai ma kana da shi ai, saboda ko lokacin sallah in yayi wani sa'in fa kai kake ankarar da ni, kaga ko ai shi ma yana ɗaya daga cikin ɗabi'a mai kyau.
Eh, haka dama abokai kamata su rayu, idan wannan ya gaza wannan ya tada wannan.
Wannan shi ne.
Kam min fi'atin qalilatan galabat fi'atan kasiratan bi iznillah wallahu ma'as sabirin wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allah shi ba mu ladan abin da muka yi. Wanda muka yi kuskure kuma Allah shi yafi mana. Masha Allah. Allah ya samu dace.
Akaramakallahu, ina da tambaya.
To masha Allah.
To akaramakallahu, matsala ce ta gida.
Na'am.
Ta yau daban ta gobe daban. Ba bacci, kyakkyawan bacci ma dai a taƙaice ba na samun shi. Akaramakallahu, na rasa inda zan sa kaina.
Subhanallah. To ai su in dai an ce maka iyali ne sai dai ai haƙuri.
Na'am.
Ai ta dai haƙuri ne nake ta gaya ma, ai haƙuri.
Na'am.
Domin su in ka tsaya ka duba za ka ji an ce da ƙashin haƙarƙari. Ya kake ganin ƙarshen haƙarƙari karkatacce ne. Ba dole sai an yi su a hankali a ba su haƙuri yau gobe a ba su, sai ga yau da gobe abin ya riga an wuce wajen gaba gida. A ta haƙuri kamar dai yadda nake gaya ma kullum, kai ta haƙuri. Dan wancan karan mun yi magana kai ka ce matsalar ma wani lokaci akan abinci kake samun matsala ne. To abinci kuma in an kawo shi ba daɗin nan nake gaya ma kar ka sake cewa ba daɗi, ka yi haƙuri ka ci a haka. Sai bayan an gama sai ka ce mata wancan ga kuskuren ki ga kuskuren ki, to sai ga amma ka faɗa a lokacin za ta yi fushi.
Wai sai bayan ka gama cinye tuwon sannan sai kuma ka ce mata ai girkin nata bai daɗi, tuwon nan miyan nan bata daɗi ba?
To ya za ka yi? Haƙuri za ka yi.
To ai mata yadda suke rainin wayan nan ai cewa za su yi sai da ka gama cinye tuwon sannan za ka ce bai daɗi ba.
To haka nan da za ka yi haƙuri, ko ba mamaki wata kuma shi in ma maganan ba daɗin maybe daga gare ka ne, wata ka tauye musu mudu a wajen cewa nan.
To Allah dai ya samu dace.
To amin, masha Allah. To malam abin da za a yi kenan a ci gaba da haƙuri.
Kifin nan ina siyowa, ɗan ƙashin nan dai ana
A ci gaba da Wataran za a wuce to shikenan masha Allah.
Malam ni zan wuce. Shi wannan nan kusa yake ni kaga.
To babu damuwa. Babu komai, Allah ya ba mu sa'a. Shikenan sai Allah ya kai mu. Dai haƙurin da nake ƙara baka haƙurin nan. Shi haƙuri baya kaɗan.
Gaskiya ne.
Kuma baya yawa, kai ta haƙuri.
Jira ni mu je tare. A to hanyar mu ɗaya ba.
Haba malam, kai ba yaro ƙarami ba, ka shigo gida ba sallama kana musulmin Allah?
Ke? Wai saboda Allah da Annabi na nema na yi shiru ɗin ko magana ban yi miki ba dan dai a zauna lafiya, duk da haka sai kin takale ni. Ni fa dai fa a zauna lafiya ne fa sanya ni ko magana ban yi miki na wuce, amma duk da haka sai da kika kai wannan masifa, wannan masifa. Wallahi kya ci kanki ki sha bakin ruwa. Zulai! Zulai! Bacci ne, bacci ne, bacci ne.
Wanda zuwa.
Da ko wani tabarmar Allah akwai nan abinci a nan abin nan. Bacci ne, bacci. Ah, ai yana da kyau, yana da kyau. Ah, ai bacci yana da muhimmanci a rayuwa. Bismillahir rahmanir rahim. Dan Allah ke, a kin ga da ke nake. Ba ka ji ne? Kina tara min da kura da Allah ki fasha da na ga ci abinci zan ji. Zubo, zubo, zubo. Yawwa! To alhamdulillah. Ayyo Allah na. Kin ji su yaran sun ci sun ƙoshi.
Sun ci.
Wai wai yana tiriri.
Eh.
Alquran. Kai. Wato amma kin iya riga shinkafa.
Ƙwarai ma.
Ya?
Ya yi kyau ko?
A yadda kika rege shinkafan nan ina gaya maki. Ga laushi, ga shi shinkafar ta ji riga. Allahu akbar. Yayi laushi. To alƙur'an ma ina jin ku. Wato shinkafar roba.
Ta fi 'yar usuli daɗi. Ga Alƙur'an, in ma ta roba ce, ni daga yau kake ƙara dafa min shinkafa 'yar usuli, ki riƙa dafa min ta roba saboda ta fi daɗi.
Na lura da duk abincin da ba ni na dafa ba ka fi son shi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na wuni.
Lafiya lau.
Wai gashi mama na wai ta ce wai ki ba yanki.
To, ki gaida, ki ce ina gaishe ta, kin ji? Ki ce ina gaida maman naki, sai an jima. Gaishe ta maza. Na gode. Wannan makaronin ma ba ni na dafa ba, haka wannan tuwon ma ba ni na dafa ba, saboda haka ba za ka ci shi.
Ya kuma. Me haka?
Hanyar arziki, arziki na Allah ne. Hanyar arziki, arziki na Allah ne. Hanyar arziki wanda ya so zai baiwa. Kowa da sanadi hanyar arziki duba.
Malam. Dan Allah dan zo mana.
Mashin ne sanadi, wani mota ce sanadi, wani walda ne sanadi.
Sannu malam. Amma fa na sha wahala wurin ganin ka. Dan Allah me sunanka?
To, a na farko dai sunana Amar. Sannan kin bani mamaki da kika ce kin sha wahala wajen nema na. Allah ya sa dai lafiya, ba laifi ne miki ba. Sannan kuma ya sunanki?
Da farko dai sunana Jamila. Kai dan Allah baka ji wani abu a cikin zuciyarka ba?
To, in na ce ban ji wani abu ba, na yi ƙarya. Na farko dai zuciyata tana faɗa min cewar tsakanina da ke akwai alheri. Sannan na biyu kuma ƙwaƙwalwata tana gaya min cewar kina so na. Na uku kuma maybe za mu yi soyayya. Ina jin ba zai wuce wannan ba.
To, zan maka uzuri domin yanzu ka fito sana'a ne. Ko za ka samu zuwa gobe mu samu mu fira da ni da kai?
Allah ya kai mu da rai. In Allah ya sa na bullo ta nan ɓangaren zan zo.
To shikenan, Allah ya kai mu.
Amin.
Na gode.
To sai an jima. Amma fa Jamila, abun nan yana bani mamaki. Yadda na ji ni ma lokaci ɗaya na kamu da ƙaunarki. Sai dai ina so ki san da wani abu, ni dai kin ga sana'ata kuma ba kowa ba ne ne dan mu talakawa ne. Sannan kuma wannan bige-bigen da nake yi ina ga maimakon in zauna zaman banza ne yasa nake yin sa domin in rufa wa kaina asiri da na innata. Anya za ki iya rayuwa da ni ko a haka?
Kar ka damu, ka san an ce arziki nufin Allah ne, idan Allah ya nufa za ka yi za ka yi, idan Allah bai nufa ba ba za ka yi ba. Kar ka damu, ina tare da kai.
Da gaske? To amma na ji daɗin haka, sai dai kin san fa mata kunama ne.
Ko da zan harba ba zan harba a kanka ba.
To shikenan, na gode. In dai ba za a harbe ni ba, shikenan. Amma ba na fatan ma dai sauran matan masu harbi wani.
Ba za su harba ba.
To shikenan, na gode, Allah ya bar zumunci.
Amin.
Thank you.
Abokina, ka san yanayin yadda rayuwa take yanzu?
Na'am.
Gashi dai na yi karatu, amma mahaifina bai yarda in yi aiki a wani kamfani ba ko aikin gwamnati, ya fi son yi aiki a ƙarƙashin shi.
Haka ne.
Ba laifi ba ne dan an yi hakan, amma yanayinsa ne baya irin sakin kuɗi yadda ya kamata. To yanzu ina so in maka wani abu, amma na rasa. Sai dai yanzu akwai wasu kuɗi da insha Allahu za su shigo. To ina son da zaran kuɗin nan sun shigo zan ɗauka in baka, kai ma ka samu ka ɗan juya kai wani abu, saboda bana jin daɗin ganin ka yanda kake al'amuranka haka gaskiya.
Babu komai abokina, Allah ya da nufi.
Amin ya Allah.
Na kuma gode da gudunmawar da kake so ka bani. Allah ya bar zumunci.
Amin ya Allah.
Allah ya bar zumunci.
Amin ya Allah.
Amin ya Allah.
To, ke kin san amin ɗin da muke akan me?
Ku ji min hanya, wai makaho ya so gulma.
To ai ko ban sani ba, na san dai abin alkhairi ne, kuma tunda yayi na sun ce amin, shi yasa ni ma na ce amin.
To ba da shi shi. Ba da shi shi. Gogo.
A to.
Amara.
Sanu Ya ƙarfin jiki?
Sannu Amara. Alhamdulillah.
Allah ya ƙara lafiya.
Ya gida?
An gode Allah.
Kuna nan kalau ko?
An gode Allah.
Ya iyayen naka suna nan kalau?
Lafiya lau, lafiya lau. Iya mata ce in na zo in gaishe ka da hannun naka.
To madalla, ai hannu alhamdulillah, hannu fa sauƙi na ta samuwa.
Allah ya ƙara Allah ya ƙara sauƙi.
Wallahi sauƙi alhamdulillah.
Allah ya ƙara sauƙi.
Amin ya rabbi.
Allah ya ƙara sauƙi.
Amin ya rabbi.
Daman na ce zan zo in duba ka.
Haka ne.
Sannan kuma akwai wata magana da nake so za mu ɗan yi ne.
To.
Daman
To yi bayanin ka mana Amar.
In banda abinka, ai ni mahaifinka ne, tamkar mahaifinka haka nake. Tunda mahaifinka tare muka taso da shi, kuma har yanzu muna tare, ba wani matsalan da shiga tsakanina da shi. Mu aminan juna ne. Don haka yi bayanin ka tamkar kana gaban mahaifinka ne.
Daman akwai wata baiwar Allah ne da Allah ya haɗa jininmu da ita. To kuma iyayenta sun ce in sanar da magabata na, to kuma a halin shi babban nawa ne, shine na ce ba zan abin nan ba, bari in gaya maka a matsayinka na amininsa, ko Allah zai sa in kai masa magana zai fahimci abin, shi yasa na ce bari in zo in sanar da kai.
To, alhamdulillah. Da farko dai Amar, na yi matuƙar farin ciki da jin wannan bayani da ka zo da shi. Na ji daɗi sosai, kuma Ubangiji Allah ya tabbatar da alkhairi. A shi sha'ani irin wannan dama, mu a al'adanmu na Hausawa, dama ko ba komai akwai kunya tsakanin ɗa ya je gaban iyayen shi da maganan aure, na ga ana jin kunya. To ka yi matuƙar tunani, na kuma ji daɗi ƙwarai, ka ɗauke ni tamkar mahaifinka har ka zo min da wannan magana. Kuma in Allah Ubangiji ya yarda ba zan yi ƙasa a gwiwa ba. Zan yi maza in je in same shi. Mu zauna mu tattauna mu fahimci juna. Kuma in Allah da an wuce wannan waje, in dai wannan magana ne Amar, ka kwantar da hankalinka. In Allah da zai amince za a kuma yi wannan abun Allah ya yarda. Madamun nan da mu raka da addu'a, Ubangiji Allah ya tabbatar da alkhairi.
Ina jin kamar su.
Man Dauda. Abin da ke tafi da ni shine wato magana ce ta farin ciki. Abin arziki ya samu. Amar ya zo ya same ni. Ya gaishe ni, baba ya jiki? Na ce masa alhamdulillah, jiki da sauƙi.
La ila Allah isa ba shi wannan nashi zo maka da shi ba. Ai ka san sa bai da kan gado kamar taba sigari.
Ya ce bayan haka baba, akwai wata magana da na zo da ita. Ko yarinyar da na gani kuma ina son yarinyar nan. To shi nake bari in zo in same ka in sanar da kai. Ka tunkari mahaifina da magana, saboda ni ina tsoron tunkaran shi da wannan magana. Tun da wuya ya amince mu. Sai na ce masa to ai wannan abin farin ciki ne. Zan je in same shi za mu yi magana.
Amar din?
Kwarai kuwa Amar. Amar dai dan wajen ka. To ka ji dalilin zuwa na kenan akan wannan magana. Yaya za mu bullo mu wannan al'amari?
Masu yi, masu yi, ka ƙyale wannan yaron, shashanci ke damunsa. Shashanci ke damun wannan yaro, kuma ba wani ke ziga shi ba, mahaifiyar shi ita ce take ziga shi kullum ya kirkiro fitintunu iri-iri, ta yau daban ta gobe daban, kullum ya dinga yi kenan. To ni kuma ba zan biye masa ba, saboda ka wannan yaro ka rabu da shi kawai, ƙyale shi.
Malam Dauda, ba za a yi haka ba. Yaron na tun da ya gani yana so, ya ce yana so. Lokaci ne ya yi wanda ya kamata a ce ya yi auren nan, har ka ji ya zo da magana. Da can baya fa bai zo maka da magana nan ba, Malam Dauda.
To wai kai dole ma su yi aure ka ce dan Allah yaro kaman Amar i aure, ya ke so i ya kake so i ba fa wani abu suke sai uwar ce fa take so fa ta addabe ni, so take yi ta sa yaron nan a je a yi masa aure a sake dawowa dai a kawo ta cikin gidan nan, nauyin na kaina. Yanzu dan Allah don Annabi ni in ba a tausaya min ba, ina ta koko in ci da su, sannan kuma ta sa ɗanta shi kuma in ci aure ni ma a ƙara haɗa mu. Aba masu.
Shin wai yaron nan ba shushe yana ba ne kan? Ba fa zaune kawai haka yake miƙe kawawa yana jiran ka bashi ba fa. Yana fita yana shushe yana kuma shushe yana ai sana'a ce.
Kai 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 dalla, shushe na me aka na kai tuna. Shushe yana da can ma na zamanin da ba in komai ba sai tarin su ma a kai tukwas. Ban sai shushe yana irin nan yanzu.
To ni dai abu da nake so da kai Malam Dauda.
Kai na masu abin da nake so da kai, idan yaron nan ya sake dawo maka da zancen nan, do Allah do Allah baka ce ka fita. Ka fita, ni babu ruwana a ciki. Kai ma in ya zago gurin ka saki, dan Allah dan Allah ka kore shi.
Ba zan iya ba Malam Dauda. Wannan yaron ya zo inda za a share mishi hawaye. A matsayina ya ɗauke ni mahaifinsa. Shi yasa ya zo min da magana nan, ya san in na zo na tinkare ka da magana nan komai zai yi daidai. Amma ya da wani fuska don ce ma yaron na tashi ba ruwa na a cikin wani magana ba zai yiwu ba.
Idan ba za ka iya korarsa ba, duk abin da kuka kai da shi ni dai ba da yawuna ba, ku je can ku je ku yi.
To shikenan. Amma ni abin da nake so da kai amincewanka, in dai ni ka wakilta ne in yi wannan ai mai sauƙi, tunda da ni da kai ai duk ɗaya ne.
Ha, in fa kaga kai za ka yi za mishi, ku je can ku yi, amma ni kar ku saka ni a ciki. Kar dai ku saka ni a ciki.
Ka dai yi haƙuri, albarkan da ake nema. Kuma kai ne zaka saka wannan albarka a matsayinka na mahaifin shi.
Allah dama amarya ta dan aike ni bakin kasuwa, ta ce in ba zan fita wurin Allah zan je wannan, zan dan je in siyo mata goro a nan bakin kasuwa. In ka gama da Allah ka miƙo tabarma ciki.
A'a, tsaya ka shiga da tabarma.
A'a, ka miƙo.
A'a, tsaya.
Wallahi.
Malam Dauda, zo ka ɗauki tabarma ka shiga da ita.
Gashi, ka gani kayan auren Amar ne. An gama haɗa komai, sai kaiwa ne kawai ya rage. Ga lace ma. Shi ne aka ce a nuna maka ka gani. Dauda, menene haka kuma na ga ka watso su hakan nan? Baka farin ciki ne?
Ai su ko dan baki taba zuwa ba ne, ko a kantin Kwari daga kan tirela ma ake jeho su, ba sa komai.
Malam, na ga baka sa albarka ba kuma ban ga ka nuna farin ciki ba ne.
Wai to ihu kike so in yi ne ko menene ne? A'a, so nawa zan sa albarka ko ke baki ji ba?
Na ji.
A'a, in ke kurma ce ita ai ta ji.
Ko ya sa albarka sabuwa ko bai sa albarka ba, za a yi aure ba fashi sai an yi.
Wai dan Allah dan Annabi a auren wannan yaron ba ni ba za a bar ni in huta ba. Ya jajibo auren zai zo nan a zo a ƙara tsora min wani nauyin, duk da haka ma sai an sa ni gaba.
A'a, ango kenan. Sannu da zuwa, ango. Ango, ka sha guda. Yawwa, sannu. To ai ni ban gana wa kayan lefen ba ne.
Ai in dai kayan lefe ne karki ji komai. Allah ya sa wa shushenan da nake albarka, zan iya haɗo miki ma wanda ya fi wannan.
Eh, Amar.
Ƙwarai ko, insha Allah.
Na gode.
Ki sha kurumin ki.
To Allah ya sa
Ba dai da na girji ba, haddan na baya ma za ki gani.
To shikenan.
In dai wannan.
Allah ya nuna mana rana.
Amin, amin.
Ubangiji Allah ya nuna mana rana.
Amin, amin.
Ye?
Shushenin banza su nawa ake hancin takalmi? Ya wuce ₦5 ne ko 10? Iya, dan Allah. Kai, ɗauki abin dala kai.
Dauda, dan Allah dan Annabi ka ƙyale mu, mu ranar farin ciki ne fa wannan.
To ranar farin ciki kwa bar Ido guba ne, kwabar abu nan gurin sai a zo ni kuma a zo cikin dare an ga an shigo da akwati a zo barayi su zo sauro muka katanga.
Haba dan Allah.
Dan Allah ku ɗauki abin nan zuwa lafiya.
Amar, a kawo min nawa fa ni ma. A kawo min. Dan ni ma haka za a jero min wa'annan akwatunan.
Insha Allah.
Yawwa, kaga abin farin ciki kenan. Ubangijin Allah ya nuna mana ranar.
Baba? Iya. Salamu alaikum. Iya, dan Allah ki taimaka. Na zo na shiga na ga iya a kwance wallahi a cikin wani yanayi, dan Allah ki taimaka. Abba yana nan ne?
Rashin kunyan ka ya kai rashin kunya da zaka zo ka buga min ƙofa tun ban tashi bacci ba?
Ba haka ba ne, dan Allah ki haƙuri, in ba fa yana ciki ki magana, wallahi iya na zo na same ta cikin wani hali.
To ina ruwana da halin da ka same ta?
Dan Allah ki haƙuri, wallahi zuwa ne na same ta tana ce mun barayi barayi, dan Allah ki zo mu je.
O ni ce barauniyan kenan.
Dan Allah ki haƙuri, in ba fa ya dawo masallaci ki gaya masa, dan Allah dan Annabi ki zo mu je ki taimake ta, dan Allah.
Ba zan je in taimake ta ba, ni ce barauniyan, ka zo min sheri kenan ko?
Ba haka ba ne, dan Allah ki zo ki taimake ta.
Ka zo ne kai min sheri.
Yauwa baba, dan Allah barayi, dan Allah baba.
Wai barawo.
Wallahi iya na samu cikin
Barauniya?
A'a, ba haka ba ne. Ni ban ce mata Wallahi ban ce.
Baba ta kace barauniya? Lalle yaran nan baka da mutunci. Yanzu kai dan iskanci, wato ita baba ita ta turo ka kenan. Ita uwar taka ta ga ba za ta iya faɗan ba ko? Yau ga ta ta haihu ta yi kwari, yau ta yi tura wanda kai kuma saboda shaye-shaye, saboda tsaban yawo a birni da ƙauyuka da shushe yana ka iya shan buɗe bakin ka mu.
Dan Allah babba, ni ba na shan komai wallahi.
Wacce ka sha a cikin Allah ne.
Dan Allah ka
Kowa ya tafi sallah da asuba, an tafi sallah a masallaci, kai ta hana ka zuwa sallah sai na fita ku saka mata ihu barauniya. To dan uwarka ma bai ta ɗaukan maka, bai ta ɗaukan muku.
Na ce bai ta ɗauka.
Nan fa na dawo daga masallacin nan baba, wallahi dawa ta kenan daga masallaci fa. Wallahi tana cikin wannan, dan Allah babba ka taimaka dan Allah.
Tana ina? Yanzu ce. Ni ba zan shiga ɗakin ta ba, ki fito. Munafuka fito. Kina ina? Fito ke da kike zuga kika ce ya zo ce mata barauniyar. Fito ayi da ke. Ai munafunci ne da zaki turo yaro dan ƙarami ki ce ya zo abin nan. Ki fito, fito. Ki haƙuri dan Allah dan Allah, ni na san ke ba barauniya ba.
Wallahi kika yi min.
Ce Laraba ko Laraba suka aure ki ai dole a zauna lafiya. Saboda yadda kika iya girki da tarerayen miji ba irin wancan banda gazab ba, sha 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 banza sha sha wofi sabuwa.
Ba ruwa na tare na gan ku.
Yo ko tare ce kuma sai ki faɗin gaskiya? Ai ni dole faɗi gaskiya. Kin ganin nan ni wallahi tunda nake ni Allah bai yi munafiki ba. Ba na ganin gaskiya ki ban ba. Wajen munafunci ana can an je an tattara asibiti an tare. Ana ta wani son jiki ana wani lankaji. An samu wata ita kuma da bata san ciwon wa ya sani ma ko kuɗin uban take satowa. Bata san ciwon kuɗin ubanta ba, tana ta ɗibo kuɗi ana kawo masa asibiti.
Ban gaya maka ba, asiri ta yi wa mama. Ai asiri ne. Asiri ta mata.
To wallahi zalai biri ya kama da mutum. Biri ya kama da mutum. Saboda tun da nake a duniya ni ban taɓa ganin inda uwa take ƙin ɗanta ta zo ɗan wani ba sai akan baba.
Ashe ka gani.
Kiri-kiri. Ai ta nuna ta fi son sabuwa da ni.
Salamu alaikum.
Wa alaikum.
Sannu baba. Na gode, na gode. Na gode, Allah ya ƙara arziki.
Amin ya To ga wannan ka sai ma mama sauran magani.
Allah ya ƙara arziki. To na gode.
Insha Allah kuma zan miƙo ta.
To na gode.
Sai an jima.
To, mun gode. Nawa ka ba mu ne?
Kuɗi ta bashi kuma ga ya fita da kuɗin bai baka ba.
Kai. Amma dai wannan yayi gadon uwarsa. Billahi lazi bai da imani. Allah bai da imani. Yanzu wa alaikum salam. Kai amma ya kamala. Kai. Menene ita wannan meye nan ta baka na kaman ta baka kuɗi ne ko?
Baba, magani fa ta ce in siya mata kuma.
To sai maka za sai magani ba ta dawo ba likita ba likita ya sallamo ta ba ne ko guduwa kuka daga asibiti?
Baba, kai ne fa ya kamata ma ka sai maganin nan, kuma tunda Allah ya kawo wanda ya mana ai sai mu gode wa Allah.
Kai rashin imanin kai ba wa ya fi ka rashin imani? Kai ba uwarka bace ba kai ya kamata kai mata komai ba? Sannan sai ka samu wannan FPC yarinya tana sato kuɗi can waye san ma in take ɗibowa, tana ɗiba tana baka, ta ɗiba ta biya kuɗin allura ta biya kuɗin magani dan rashin imani ta ɗauko ku a mota ta kawo ku gida, amma ta miƙa ta ɗauko kuɗi a jaka ta miƙa maka dan rashin imani ka ɗauka ka ɗauki hannu ka karɓa ban sunan.
Mama, magani ba ta bayar a siya mata.
Ba za ka ba wani ɗan ubanka. Ɗan da ka kai ni ba ka tausayi na? Yanzu an banda wannan baiwa Allah wannan ta riƙe ni ba kai ya kamata ka riƙe ni.
Dauda, me ke faruwa ne haka?
Kai ya ɗauki ɗauki ɗauki.
Kuɗi ne a fanan da muka dawo asibiti shine ta ba mu ta ce ga mu sai magani shine shi kuma baba ya ce sai na bashi.
Ni ba za mu buga buzan buri.
Dauda, dan rashin imani suna asibitin baka je ka duba su ba? Yanzu an ba da kuɗi a sai mata magani dan rashin imani Dauda. Dauda.
Baba ni me nace?
Ka ji tsoron Allah.
Ni fa kiɗan tandu nake tun ɗazu ko kin ga na yi wani abu.
Ka ji tsoron Allah Dauda. Wallahi irin ku ne kuke tashi gefe ɗaya shanye akan wannan matar? Akan wannan matar? Haba Dauda. Ɗauko kuɗin ka bani.
Na yi da waƙa da Allah ya akan da ki buzu.
Buzu ka ƙara dukan buzu, ni ba zan buga fatar biri kamar.
Allah ya shirye ka. Ya Allah, Allah na roƙe ka.
Baba, ni me na yi?
Ubangiji Allah ya shirye ka. Allah ya ganar da kai.
Amin baba.
Mu je. Allah ya shirye ka. Ya Allah, Allah na roƙe ka. Ubangiji Allah ya ganar da kai.
Amin iya.
Kai, Allah ya sauwaƙa.
Daki buzu ka ƙara dukan buzu, ni ba zan buga buzun biri.
Oyoyo! Oyoyo, uwar gida.
San da zuwa.
To ya akai?
Lafiya lau, ya aiki?
Ya ƙoƙari.
Alhamdulillah, ai ku ne da ƙoƙari.
Ya na gai kamar ke kaɗai a gida ba wani aboki?
Kaɗai ce Alhaji, saboda rashin ka kwana biyu bana iya bacci. Ko da ta can bacci ban samu.
Allah hajiya. To abi ki zauna ba ni karan kaina kwana biyun nan ko a daddafa na yi su. Wai yanzu me kika shirya wa dawowa ta ne?
Ku shiga ciki.
Ban shiga ciki?
A'a.
Alhaja, kai, mu je Hajjaji. Abin ne yana bani mamaki. Ba wanda zai zo ya mun barka da zuwa, ina suke ne?
Haba Alhaji, ko huta ba kai ba tun a waje kake tambayan yara.
To wai yaushe tarbiyyar gidana ta lalace da har zan zauna a ce ba za a zo a ce mun barka da zuwa ba? Wai ina suke ne? Ina suke?
Na aike su ne.
Assalamu alaikum.
Oyoyo, Daddy.
Yan mata kenan, zauna a zauna.
Daddy.
Wai don Allah ina kuka je?
Mama ce ta aike mu asibiti.
Eh, asibiti. Waye ba da lafiya?
Wata baiwa Allah ce ba ta da lafiya Alhaji.
Wace ce baiwar Allah da ba ta da lafiya ba za a iya gane ita ba har a dafa abinci da gidana a kai mata, ƴaƴana su kai mata kuma ba za a gaya min ba? Wace ce ba ta da lafiya?
Wata ƙawar mama ce.
Wace ce wadda ban san ta ba?
Alhaji, maƙociyarmu ne nan baya.
A'a, ba an yi kuskure ba ne, rashin lafiya ne ko? Ni ma sai in ce mu je mu gaishe ta. Wace ce?
Eh, na ji kamar ana cewa ko za a sallame ta ne.
Haka ne, haka ne, haka ne.
Za a sallame ta saboda na ce zan je in gaishe ta ke. Kai kai kai, ka kiyaye. Ban san ka da haka ba, tarbiyyar da na baka ba kenan. Tashi ba. Ya sa mai zaƙi kuwa.
Gaskiya wannan dai lemun tsaka-tsaki.
‘Yan mata ke ba, sha mana. Me ya faru na garin kyabashi?
Wai babu ba za ka shiga tsakanina da yaya ba. Wallahi kullum sai ya ci zalina a cikin gidan nan.
Kai, me ta maka?
Wallahi Abba ba ta da kunya ne.
Banda rashin kunya fa take mai. Ba zai naɗe ta a ya dinga naɗe ki.
A'a, ku dakata, ba na son irin wannan taron dangi. Ku kun san cewa sunan mahaifiyata ce da ita. Kuma duk wanda yake ta daidai yake da ya dake ni. Kai sai ka dake ni? Sai ka dake ni?
A'a, ai ba zai yi ba, amma kalli abin da take min.
Ka ga hanya kamar za ta kuka ka ce za ta dake ka? Kai in dukan ake za ka kai haka? Rabona da dukan kai shekara nawa? In ana dukan mutum bai girma. Duk kun da Allah ka duba yarinya da duk kun abin da Allah. Da na duka da ba na duka kai kenan kullum ka daki mutum. Ya haƙuri, ya haƙuri. Ki sha mana.
To ya haƙuri.
Wanne za ki sha? Wanne? Bismillahir Rahmanir Rahim. Yawa. Ai ba koyau ne ake dukan mutum ba. In duka ake kan da ke kawana. Ko laifin ne ba ka yi?
A'a, sama sama dai Abba.
In ka sha, in ki sha ki ba babanki ruwan.
Je gida na tura yaro aka ce min ba nan, shine na zo nan gidan 'yar uwata.
Dakata malam, daman kai mai yaudari ne, maci amana ne kai, ka sa dangin ka za su kawo kayan aure, ka sa aka yaudare ni, aka cuce ni, baka zo ba ka sanin ka ƙarshe ka kashe wayanka.
Tsaya mana baiwar Allah, dan Allah ki tsaya.
Baka da abin da zaka faɗa.
Dan Allah dan Annabi kin ga. Tsaya mana baiwar Allah. Jamila, ki tsaya ki saurari abin da zan gaya miki.
Babu abin da zaka faɗa mu.
Ki tsaya ki saurare ni.
Dan Allah malam ka rabu da ni.
In na gaya miki gaskiya na san zaki fahimce ni.
Salamu alaikum. To.
Alaikum salam.
Tsohon munafiki. Ko kuma in ce algungumi. Nan ma ka zo zaka ci zalunci yar mutanen ne? Ka gama yaudara ta?
Baiwar Allah, daga ina kike, sannan wace ce ke?
Ni zaka ce wace ce ni?
Au, saboda kana tare da wata hine zaka ce min wace ce ni? Gaskiya ne. To tunda ka ci moriyar ganga, zaka yada koranta sai ka jira kira a kotu.
Baiwa Allah, wace ce ke?
Wallahi ban san ta ba.
Baiwar Allah, wannan mutumin azzalimi ne da kike ganin shi, ina ɗauke da cikin sa wata 3.
Na rantse miki da Allah Jamila, wallahi ban santa ba. Wallahi Allah ban santa ba. Bayar Allah, ki faɗi gaskiya. Ban san ki ba, wallahi Allah ban santa ba. Wallahi ban santa ba, kin ji na rantse.
Dakata malam, baka da abin da zaka faɗa min, malamin kai mai ci amana ne, mai gari ne.
Wallahi tallahi ban santa ba. Dan Allah Jamila, ki haƙuri ki tsaya ki saurare ni. Wallahi Allah ban santa ba.
Me ke faruwa ne, Jamila?
Dama wallahi mai yaudari ne, mace amana ne, ya ci amana ta.
Wallahi ƙarya take mun wacce ta magana. Wallahi ban santa ba.
Wallahi ne wacce ya mace ni ba na san shi, na fasa, wallahi ba na san.
Haba Jamila, Jamila sai ka ce bisan halin ƴan matan wannan zamanin ba? Wallahi ɗan kabiru wannan maganar ƙarya take yi.
Gaya mata wallahi tallahi ban santa ba. Wallahi ƙarya take mun.
Wallahi Shi na fasa, mai yaudari ne wallahi.
Wallahi ban santa ba. Dan Allah ki gaya mata wallahi ban santa ba, ƙarya take mun. Bewar Allah.
Rayuwa sai haƙuri. Dama sau tari Allah zai iya jarabtan bawansa da kowane yanayi, amma insha Allah zan ci gaba da taya ka da addu'a. Ita rayuwa duk abubuwa wani lokacin zai Na'am, Abba.
Ayo. Na ce.
Ina wuni Alhaji?
Kai kuma fa da kai kaman an jika bera, me kaka gidan nan? Wa ka zo nema? Ah, sorry. Na tuna na taɓa sa ka nemo mu mai aiki, ba mamaki shi din ne ko kuma kuke magana me?
Abba wannan ai abokina ne.
Aboki. Aboki, ka san abin da kake faɗa kuwa? Wannan ka ce aboki, kalle shi fa sama da ƙasa, abokinka. Kai barin gaya maka, wa'annan ba irin mutanen da za ka yi abota da su ba ne. Ire-ire irin wa'annan su ne suke yin lallagi, suke matsowa kusa da irinku don su ci arzikin da Allah ya muku. Wannan ba abokinka ba ne, ka nemi aboki daidai da kai. Ya za ka dinga jaye-jaye irin wannan?
Alhaji, kai da wa kake ta faɗa haka? Ina ta jin muryarka tun daga ɗaki.
Kenan na fahimce ku kun ma san wannan talakan yana shigo min gida. Right? Dan me za ku bar wannan yaron? Ki duba ɗana ne fa wannan. Ki duba kuma wancan wai abokinsa. Ta ina suka haɗu? Ta ina kuka haɗu? Ka dinga neman abokan da suka dace da kai, ba irin abokan da za su nemi su ci arzikinka ba. Ka san matsayinka, ka san kuma kai wane ne, ka kuma san wane ne ubanka. Bawan Allah, sa kafa ka fita ka bar min gida.
To akwai haƙuri, bari in ɗan raka shi.
Ka raka shi ina? Baka da hankali. Na ce ka sa, billahi lazi ƙarfi ne da ni kamar talauci na fara dukan ka wallahi ba mai kwata.
Ahmad, tsaya.
You are very stupid. Ke? Kuma gidan ce. Ya kamata ku fahimci matsayin ku a garin nan. Ba da kowa ya kamata ku yi abota. Kai za ka fita ko ba ka fita ba? Ba ku da tunani wallahi. In haka halin ka yake wallahi ba kai hali na wallahi. Halin uwarka kai wallahi. Nonsense. Shiga ka tuka ni mu tafi.
Hanyar arziki yin Allah ne, hanyar arziki.
Amma za ka tafi kenan? Me na kuka kuma? Ka share hawanka, ba na son in ga kana kuka sam sam sam. Ka san ba na son ganin hawayenka. Ka tafi lafiya. Kuma abin da nake so in gaya maka, ka zauna da kowa lafiya. Kuma banda bin abokan banza. Insha Allah za ka je lafiya kuma tafiyan sai ta zama maka alkhairi. Allah ya tsare. Abin da nake so da kai, ka je ka sallami babanka da innanka.
In ka yi rashi shi ma na Allah ne. Ko wuya ko
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Masu kuɗi da
Yawwa, nan ne. Eh, baffa ni ne.
Sanadin arziki na Allah ne. Sanadin arziki.
Baffa, daman zuwa ne maka sallama zan yi ɗan tafiya ne.
Sai aka yi yaya?
Shi ne na zo don Allah ka yafe mu.
In yafe maka me? In yafe maka me? Da ba ana cewa kana ka tafi mana, ka fi ruwa gudu.
Ka yafe mu.
Ka tafi, ka tafi, ka je can duk inda za ka je ka je. Ba an zuko ka ba? Ni ai na daɗe da sallama ka wallahi.
Ka bar min gidana.
Ba an ce ka fi ruwa gudu ba, ka tafi mana, kama gabanka. Kaga Amar. Zo ka wuce ka je ka ɗauki kayanka ka tafi, ka ji?
Ka je can.
Dan Allah ka yi haƙuri.
Ka kai kai.
Allah ya tsare.
Amin, inda gaske kike. Kin gani? Yanzu dan kirki ne za a rabu da shi uwar dan ko irin dan kukan na munafunci ba a yi. Ita kanta murna take ta rabu da mugun iri.
Mu shiga ciki mai gida.
Ka. Indiya da kashi mun huta da kuda. Kwanan nan sai ka ji gidan shiru.
Haba Awwal, ba ka gani ne za ka biye ni?
Ka bangaje ni kana nema ka karya ma kuma kana gaya mun wai bana gani?
Amar!
Na'am mama.
Baka ɗauki jakar taka ba fa.
Ina so in je in yi wa Sa'iman sallama ne, zan zo in ɗauka.
Haba Amar, na zo ne akan abin da ya faru jiya. Ni kaina ban ji daɗin abin da mahaifina ya maka jiya. Wallahi yanzu ma da ƙyar na samu na fito. Yaya na so ya zo, to shi yana aiki ne a gida, shi yasa bai zo ba.
Na ji Afnan. Na gode, babu komai, kin san komai muƙaddari ne daga Allah. Ni babban tashin hankali na tun da na tashi ina yaro har na girma kullum a cikin kunci nake, in banda ma Allah ya sa ke da ɗan uwanki mutane ne wanda ba sa kyamar talaka ko kuma in ce ba su da damuwa ko ba ku da damuwa, da babu yadda za a yi ma in kusance ku har ni ma in ɗan samu wata sutura mai kyau ma da zan ringa sawa. Amma ni rayuwata ɗin nan ma sai ina ga mutuwa ta tafi min kawai.
Haba Amar. Haba Amar. Samu da rashi duk na Ubangiji ne.
Na san wannan, amma barin garin ma ni shi ya fi mini, saboda in dai ina zaune jin daɗi na da farin ciki na in ringa ganin ɗan uwanki da ke yadda ba kwa damuwa da damuwa abin nan. Shi yasa ma kika ga har nake iya zama, kuma ga abin da yake ta faruwa a gida, gashi abin da ya babu daɗi, shi yasa ina ga tafiya ta ma ni ya fi min tashin a kwanciyar hankali har ga Allah.
Ba haka ba ne ba, kana so ka ja da Ubangiji akan abin da ya maka kenan. Ba ka ganin nan gaba za ka ci gaba? Ko kana tunanin nan gaba Allah ba zai iya taimakon ka ba ne ba? Jarabawa ne ya kamata kuma ka riƙe, kai musulmi ne fa.
Na san da haka, na san ni musulmi ne, amma ki yi haƙuri. Tafiya ta ni ta fi min alheri, don Allah ki bar ni sai an jima.
Inna lillahi. Ka tsaya, ka tsaya mana.
Arziki daga Allah ne, shi arziki. Hanyar arziki, arziki na Allah ne. Hanyar arziki, arziki na Allah ne. Hanyar arziki wanda ya so zai baiwa. Kowa da sanadi hanyar arziki duba. Wani mashin ne sanadi, wani mota ce sanadi, wani walda ne sanadi, wani baro ne sanadi. Wani ma ya je rabon faɗa zai zama sanadi. Arziki, arziki na Allah ne. Na sha wahala a rayuwa ban dace ba, sai sanadin taimako na yi gam na katar da shi. Yau ne arziki amma sanadin taimako,